والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. A yau 7 ga watan Ramadan, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, miladiya 2026. Yau shine zama na wato huɗu a cikin jerin zamammakin tafsiri na wannan shekara. In ba manta ba, jiya muka kare bayani akan wannan ayan ihdina siratal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato kai kadai muke bauta ya Allah, kuma kai kadai muke neman wato agaji. Wanda mun yi dogon bayani, ko in ce mun yi takaitaccen bayani, ko mu ce bayani dan tsakiya akan ita wannan ayan. Tana da abubuwa masu yawa, tunda aya ce wanda take kunshe da wato dalilin zuwan mu wannan duniya shine bauta. Allah subhanahu wata'ala wato ya halice mu ne don mu bauta masa. Babu wani abu da mutum zai yi a cikin wannan duniya da ta shiga bauta. Duk wani abun da mutum ya fifita shi sama da bautan Allah, to lalle ya fifita abin da ba dan shi aka halicce shi ba. Da haka ne mun dan yi bayani a takaicen takaitawa akan ayan. Yau insha Allah za mu je aya wato ta biyar, ko mu ci aya ta shida, ko aya ta biyar. Je tfaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. Jayyid. Wato ci gaba da karatu a wannan aya ta biyar, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wato ihdina siratal mustaqim, wato ya Allah ka shiryar da mu hanya wanda ta kasance miƙaƙƙiya. A lokacin da bawa wato ya kira Allah subhanahu wata'ala, ya nuna shi kadai shine abin bauta, kuma shi kadai shine wato abin neman agaji, sannan kuma sai ya biyo da addu'a ihdina siratal mustaqim. Wanda ita wannan kalmar sirat, wato akwai kira'o'i guda huɗu a kanta. Akwai as-sirat bisad, wanda ita ce kira'an jumhur, kuma ita ce fusha, ita ce lugha ta Qurayshawa, ihdina siratal mustaqim bisad. Sannan akwai wato as-sirat bisin, qira'a bisin, wato ita ce qira'an Qumbul da kuma wato Ruwais. Sai kuma az-zirat bizai, wanda ita ma lugha ce ta mene as-sirat, wato wanda aka rawaito daga Abu Amr. Sannan sai az-zirat bizai ma al-ishmam, da zayin tare kuma da wato ishmam. Almuhim dai qira'ar jumhur wato ita ce bisad, sannan ita ce kuma lugha wato ta Qurayshawa, sannan ita ce kuma aka rubuta ta a Musnad Imam, da ita aka rubuta. To me ma'anan wato ita wannan ayan? Bari mu leka gurin malam Ibn Atiyata Al-Garnati, wanda ya mutu hijira 540 da wato shida, a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz. Da ya zo wannan aya ya ce ihdina siratal mustaqim, ya ce wa qawluhu ta'ala ihdina, ya ce raghbatan li annaha min al-marbubi ila ar-rabbi. Yake cewa wato wannan abu ne na kwaɗayi, sabila da asali roƙo ne daga wanda ake reno zuwa ga mai reno, wato shine Allah. Wa hakaza sighatul amri kulluha, fa idza kanat min al'ala fa huwa amr. Malika cewa haka nan sigan umarni yake, duk lokacin da umarni ya zo daga ƙasa zuwa sama to roƙo ne, kamar yadda duk lokacin da daga sama ya zo zuwa ƙasa wato umarni ne. Da haka wato nan kaman kwaɗayi ne da bawa wato ke roƙo a gurin ubangijinsa. Idan an ce alhidaya, ihdina, wato alhidaya a lugar larabci ta ce al-irshadu, wato hannunka mai sanda.
Shine ma'anan alhidayatu. In ka ɗauki kalmar a yaren Larabci kai tsaye, wato shine ma'ananta al-irshad. Sai dai ita wannan kalmar alhidaya wato takan zo da ma'anoni da dama a cikin Alkur'ani mai girma, wanda malaman tafsiri wato suna fassara ta wato da fassarori masu yawa. Daga cikin ma'anoni da wato take zuwa wato alhidaya akwai khalqul imani fil qalb. Khalqul imani fil qalb, wato halittan imani a cikin zuci. Allah ya kintsa wa mutum wato imani a cikin zuciyarsa. To alhidaya takan zo da wannan ma'ana, ita ce hidayatu tawfiq, wato hidaya shiriya ta wato datarwa. Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim. Wa qawluhu ta'ala walladhi wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wato ulaika ala hudan min rabbihim a cikin suratul Baqara da Allah ya lissafo sifan mu sai ulaika wadancananka ala hudan min rabbihim, wato su ne wanda Allah ya kintsa shiriya cikin zukatansu. Sannan fa da Allah sa wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shine ke kira zuwa ga darus salami, sannan shine ke kintsa imani a zuciyan wanda ya so zuwa ga hanya wanda ta kasance miƙaƙƙiya. Da kuma faɗin Allah subhanahu wataala innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lallai kai baka kintsa imani a zuciyan wanda kake so, Allah shi yake kintsa imani wato a zuciyan wato wanda yake so, wanda ya ga dama. Wanda wannan kamar yadda muka sani ta sauka ne a siyakin wato ko mu ce a sababin mutuwan babban annabin Allah Abu Talib. Kamar yadda zuwa hadisin Musayyib ibn al-Hazan, a lokacin annabi Allah ya iya ƙoƙarin sa ya imani, ya iya ƙoƙarin shi shigar masa da imanin nan wato mene zuciyansa. Yana ya am qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Yace ya babbana, ka ce la ilaha illallah kalma ɗaya in zama maka shaida da ita a gurin Allah ranar tashin kiyama. Wanda a gurin akwai Abdullahi bin Abi Umayya da Abi Jahal suna ce wato a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka ji kiyaman hanya Abdul Muttalib. Falam yazala yukallimanihi hatta kana akhiru shay'in kallamahum bi ala millati Abdul Muttalib. Wa fi riwayatin wa aba ay yaqula la ilaha illa Allah. Karshe da ya ce zai mutu a hanyar Abdul Muttalib yake faɗan la ilaha illallah. To manzo Allah abin ya masa ciwo sai ya fashe da kuka. Yace la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Yace wallahi sai na nema maka gafara matukan ba a hana ni. To shine wannan ayan ta sauka. Kai baka isa ka shigar da imani a cikin zuciyar wani ba. Allah shi yake shigar da imani a cikin zuciyar wanda ya so. To a nan gurin kenan shiriya na hannun Ubangiji. Man yahdillahu fala mudilla lahu. Kinsa imani duk sanka wato da mutum ya bi daidai in Allah bai kinsa zuciyar shi ba zai karɓa ba. Sannan za mu fahimta cewa annabin Allah baya da wannan dama. Annabi bayi da daman ya kintsa wa mutum imani a abin nan ɗin shi. Zai zo mana nau'in hidaya ta gaba, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ma'anan shi daban. Ba ana nufin kintsa imani a cikin zuciya ba. Wannan shi na Allah ne, wato wanda daga cikin mutane bayi da daman irin wannan. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya kintsa imani a cikin zuciyarsa, yashrah sadrahu lil islam. Allah sai ya yalwaci kirjinsa wato da musulunci. Wato sai ya zamanto duk wani bayani da za a masa akan musulunci kankanin bayani sai ya gane. Ko sunna ne, idan Allah ya nufaci mutum ya gane sunna, kankanin bayani sai ya gane. Amma ni shi duk bayanin da za a ce zagi ne. Sun yi ta zagi, sun yi ta cin mutunci. To irin wannan wato Allah bai nufi abin nan ba, ya ji alsadarhu kenan dayyiqan harajan ko ka annama yas'adu fi sama. Allah ce kai ka ce wanda ake kallafa masa sai ya haura sama. Allah sai ya tsuke ƙirjin. To haka nan wato imani, idan Allah ya so ya kinsa mutum imani a cikin zuciyarsa, wato sai Allah lokaci guda ya sa masa. Idan muka duba ko a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar Siddiq ba a yi gwagwarmaya da shi wurin karɓar imani ba. Lokaci guda yana ji ya karɓa, yana cikin shi ya fara musulunta a cikin manya. Ga irin suna na Khadija, ita ta fara musulunta a cikin mata. Akwai wanda su ba a yi jayin ja da su ba, amma akwai wanda yadda aka kai ruwa rana, irin su Umar Ibn al-Khattab yadda aka kai ruwa rana. Akwai wanda kuma sun maki karɓan gaba ki da irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab, irin su Uqbah bin Abi Mu'ayth da ire-iren su. Wanda shi Uqbah bin Abi Mu'ayth ma bayan manzo Allah ya kira shi sai da ma ya gayyace shi har gidansa. Subhanallah.
Wayanka, okay. Na'am, sai da manzo Allah ya kira shi har gidansa, shi wato Uqbah bin Abi Mu'ayth. Manzo Allah ya kira shi ya dafa musu girki. Manzo Allah ya ce, ka ci wannan abincin, amma kafin ka ci ina so ka imani. Ka imani da Allah. Uqbah bin Abi Mu'ayth ya ga ai kaman abun kunya ne a ce kaman Annabi Muhammad ya gayyace shi bai ci abinci a gidansa ba, sai ya ce ya yi imani, sai ya ci wannan abincin. Bayan ya ci kuma ba wai ya yi imanin ba ne, kawai ya yi haka ne dan dai afwan, shi ne ya gayyaci annabin Allah, ba annabin Allah ba ne ya gayyace shi. Shi ne ya gayyaci annabin Allah, sai annabin Allah ya ce ni ba zan ci abincinka ba sai ka yi imani. To shi baya so kaman manzon Allah, tunda a lokacin a jahiliyan sun ma suna girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman Muhammad ya zo gidan shi bai ci abinci ba sai ya ci. Sai ya ce la ilaha illallah, sai manzon Allah ya ci abinci. Ashe ya faɗi ta iya baki ne. Bayan annabin Allah ya fita, sai abokinsa ya zo, Abu Jahal. Wasu suka ce Utbah ibn Rabi'a ya zo yake cewa na ji kai imani da Muhammad. Sai ke ce masa ai na yi ne kawai don ya ci abinci ne. Ce duk da haka ya kaje ka walakanta shi, sai ka tofa masa yawo, ka ci mutuncinsa in yadda da kai. Haka kuma ya je wa annabin Allah. Shine wannan ayin ta sako wa yawma ya'addu zalim ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan wato khalila. Da haka dai wato wannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kintsa abin nan. Kaga a nan al-huda ko al-hidayah tana nufin mene? Kintsa wato imani a cikin mene? Zuciya. Qala Abul Ma'ali, inji Ibn Atiya yake cewa fa hadhihi ayatun la yattaju hamluha illa ala khalqi al-iman fil qalb. Yace waɗannan ayoyin da aka lissafo wato ba a fuskantar da yin da za a dora su wato sai bayani akan kintsa imani a zuciya, wa huwa mahadul irshad, wanda wannan shine tsantsan wato nuni na shirya. Daga cikin ma'anonin ta yake cewa qala al-qadi Abu Muhammad rahimahullah wa qad jaa al-huda bi ma'ana du'a. Kalmar al-huda takan zo a Qur'ani mai girma wato da ma'anar du'a. Wannan shine tafsirul mawdu'i. Sai a ɗauko maka kalma ɗaya a dinga misali kalma ɗaya a fito maka mene da ma'anoninta a Qur'ani mai girma. Ina ba ta an gane. Akwai nau'i na tafsiri da ake ta masa tafsirul mawdu'i, akan ɗauki kalma ko aya ko sura ko wani mawdu'i a Qur'ani mai girma. Misali kalmar umma, al'ummatu fil Qur'an, al-yahudu fil Qur'an, an-nasara fil Qur'an. Da haka kalmar al-huda wato takan zo da ma'anar mene? Addu'a. Daga ciki wato afwan addu'a, addu'a wato ba na addu'a wato mai kira, adda'i. Takan zo da ma'anar mene? Adda'i, mai wa'azi. Allah ce wa likulli qaumin hadi ay da'i, wato kowace mutane suna da masu kira, suna da mai kira. Kowace al'umma, wa in min ummatin illa khala fiha nazir wa ma min ummatin illa khala fiha nazir. Kenan kowace al'umma akwai annabi a cikin ta? Kowace al'umma akwai annabi a cikin ta? Ba ahlul fatara kenan? Ba ahlul fatara kenan? To amma Allah ce wato wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Wa in min
Na'am, to ya zamu taujihin wannan yanda wannan ta gama wali kulli qaumin had.
Had.
A cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, ana iya samun mutanen da suke wani wurin da shi wannan sako wannan annabi bai je musu ba.
Na'am. Kenan ahlul fatara har yanzu ana iya samu su kenan.
Eh, ala kawai.
Jai, akwai wanda suka ce har yanzu ana samun ahlul fatara. Duk da akwai wanda suna gaba wanda zance ahlul fatara. Akwai wanda amma lallai akwai ahlul fatara. Inda hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad. Wato wanda su sun rayu in ma ya zamanto tsakanin annabawa guda biyu, ɗaya ya tafi ɗaya bai zo ba. Ko kuma ya zamanto kawai suna wata jazira wanda ba su ma san akwai wani saƙon Ubangiji ba. To irin wannan za a musu jarabawa ne a filin tashin kiyama. To shi mushrikan Makka suna cikin ahlul fatara ne ba sa cikin ahlul fatara? Suna ta baskan cewa wani annabi aka tura musu. To asali ai mutanen garin Makka asali addinin Annabi Ibrahim suke kai. Asali addinin Ibrahimiya suke kai. Ba wani bauta wani sai Allah shi kaɗai. Asali wanda ya fara shigar musu da gumaka shine wani Amr bin Luhai da ya shiga ya fita ƙasashen ƙetare ya tawo musu da shi. Amma Allah ce ya gaishe yana jan hannun shi a wuta. Yanzu misali idan ka ce ai dukansu kawai ahlul fatara ne wanda suka rayu a wannan lokacin, kaga kowa da har su Amr bin Luhai wanda ya kawo gumakan shi ma zai sha kenan ran tashin kiyama. Haka wannan ba haka ba ne. Ga wannan hadisin shi da ya zo a cikin Bukhari, Zaid bin Amr bin Nufayl, hadisin shi da ya zo, wannan ɗan shi shine Abdullahi ko ɗaya daga cikin al-mubashshiruna bil janna. Babansa Ya zo ya samu Nasara ya ce, ina so in irin addinin ku. Suka ce ai ku ba wanda zai irin addinin sai fushin Ubangiji ya sauka kanshi. Yake cewa ni kuma ba abin da nake gudu mene sai a fushin Ubangiji. Yanzu me kuke mun ba ni shawari? Suka ce sai dai hanifiya. Ya ce me hanifiya? Suka ce masa bautan Allah shi kadai. Ya tafi gurin Yahudawa, su ma gurin bauta, ce na zo yin irin addinin ku. Suka ce ai ba wanda zai yi irin addinin face wato la'anan Allah ta sauka kanshi. Sai ya ce ai ba abin da nake gudu sai la'anan Allah. Me kuke mun wasiya, ina zan je? Suka ce hanifiya. Ya ce me hanifiya? Bautan Allah shi kadai. Ya fita ce ya Allah, na shaida maka wato na zama ba hanafi, ba zan bauta wa kowa ba sai kai. Har ma in ya ga mushrikan Makka sun yanka akuya haka wa gumakan su, yazo yana musu inkari, ana shatu khalaqaha Allah, to wannan akuyan fa Allah ne ya halicce ta, saukar mata da ruwa, kuma ku yanka ta bi ghairi ismillah. Yace ba zan ci wannan yankan kun ba. A wannan kafin a fa annabi ya rayu wannan mutumin. Ga irin su Ibnu Jud'an, annabi Allah ya ce dan wuta ne, shi ma a wannan lokacin ya rayu. Kaga zancen kawai ka zo ka ce umuman, shi yasa Ibnu Kasir yake cewa su iyayen annabi da ake ta magana a kansu, ko da misali wato an sa su a cikin ahlul fatar, inji Ibnu Kasir, yake cewa to da su shiga cikin wanda an yi jarabawa ba za su ci ba. Shi yasa manzo Allah ya ce inna abi wa ka fi nar, yace a ce ma za su shiga taslimal jadid. Ina fata an gane. Da haka wali kulli qaumin had, wato ai da'in, kaga alhuda a nan gurin mene? Adda'i. Da fara Allah innaka la tahdi, innaka la tahdi, afwan, innaka la tahdi ila siratin mustaqim, wato lalle kai mai kira ne. Aga la tahdi wato da'in ila siratin mustaqim. Ina fata an gane. Jai sannan wato kalman alhuda ta zo da ma'anan, tana zuwa da ma'anan wato al-ilham. Wato al-ilham shine a kintsa wa mutum abu a cikin zuciyarsa, shine al-ilham. Kamar inda Allah ce wa auhayna ila ummi Musa, kaga alwahyi a gurin al-ilham, wato Allah ya kintsa mata mene a zuciyanta. Wa idh awhaytu ila al-hawariyina, kaga ya kintsa musu, wa auha rabbuka ila an-nahl. Ina fata an gane. Da haka kalma al-huda takan zama al-ilham. Allah ya ce alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Allah shine ya ba wa dukkan komai halittarsa, sannan kuma wato ya jefa masa ilhama ta rayuwa. Duk wani abu na halitta Allah subhanahu wataala ya jefa masa mai ilhama. Yanzu misali idan muka ɗauki dabbobi, yanzu mu ɗauki kaza, waye mata ilhaman ta je ta samu wani ɗan lungu ta yi koyinta a gurin? Allah ne mata. Me yasa ba ta zo tsakar gida ta yi ba? Kaga Allah shi ya sa mata wannan me abin nan, shine allazi khalaqa fa sawwa allazi qaddara fa hada. Yawa ita ce wato hidaya, wato wanda ta kasance ta halitta, Allah ya jefa wa abu wato ilhama. Da haka wato wannan shine allazi ya kullu shay'in khalaqahu summa wato hada. Na'am, daga cikin ma'anan da al-huda takan zo da shi a Qur'ani akwai mene? Al-bayan. Daga cikin fada Allah subhanahu wa ta'ala, amma thamudu fahadainahum. Qala al-mufassiruna ma'anahu bayyana lahum. Allah ya ce amma wato su samudawa wato mun yi musu bayani. Kaga fahadainahum, wa amma samudu fahadainahum. Wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Allah ya ce mun musu bayanin gaskiya, amma sai suka wato so bata makanta akan mene? Akan wannan shari'a. Duk wani abin da suka nema Allah ya ba su. Hatta taguwa da suka ce dutse ya tsage zo musu, ta zo musu. Amma duk da haka suka kafirce. Da haka kaga alhuda bi ma'ana wato albayan kenan. Sannan fada Allah subhanahu wa inna alaina lal huda, ai alaina an nubayyana. Wato Allah yake cewa lallai mu ne, a gare mu ne wato bayani yake. Kaga ya zo ma'anan mene? Albayan. Qala Abu al-Ma'ali wa qad taridu al-hidayatu wal murad biha irshadul mu'minina. Abu al-Ma'ali yake cewa wato shiriya takan iya zuwa da ma'anan wato hannunka mai sanda ga mu'minai, ila masalikil jinani wa turuqi al-mufdiyati ilaiha. Wato tana zuwa bayani akan hanyar da za a tura mutum aljanna da kuma hanyar wato da za ta kai shi zuwa ga aljanna. Daga ciki akwai faɗa Allah subhanahu wataala alayya dhilla a'malahum. Sai Allah yake cewa sayahdihim wa yusli balahum, wato da sannu Allah zai nuna musu hanyar aljanna. Kaga nan wato alhuda tana nufin wato nuni hanyar aljanna, imma a nan duniya imma a can lahira.
A nan duniya Allah ya nuna mutum hanyar aljanna shine ya zamanto yana bin shari'a, yana yin musulunci, ya nisanci kafirci, ya nisanci sabo, ya nisanci munanan ayyuka. Kaga Allah ya dora shi kan mai hanyar aljanna. A can lahira kuma wato za a nuna musu hanyar aljanna, ce gashi ku tafi. Manzo Allah sallallahu yake cewa wato mu'minai idan an gama hisabi sun tsallake sirati, hubisu bi khantaratin bainal jannati wan nar, za a katange su akan wata gada wanda take tsakanin wuta da aljanna. Sai a yi kisasi a wannan lokacin tsakanin su zalla mu'mine ne, wanda ya zagi wani a cikin su mu'minan a biya a abin nan, wanda ya taka wani a ɗauka masa fansa. Duka in an gama sai a umurce su da shige aljanna. Kaga sai a nuna musu hanyar aljanna. Wanda manzo Allah yake cewa ɗaya daga cikin ku a gidan aljanna ya fi sanin gidan shi na aljanna sama da gidansa na duniya. Kaga irin girma da manzo Allah ce mai ƙaramin gida shine mai kaman duniya sun 10 aljanna. Ta yi misali wani ya ce to mutum me zai da kaman duniya su ko kaman duniya ne ma mutum me zai da shi? La, Allah ya san irin burinmu na ɗan adam. Muna da burace burace. To a can lahira kawai zame ne za a ƙure maka buri. Misali a nan duniya zaka iya ce kana son kamfanin motoci kaza, nau'i kaza, jirage kaza. To a can lahira duka duk abin da kake so amma kai. Lahum ma yasha'una fiha. Haka nan kuma shi ma wato nuni zuwa ga hanyar wuta shi ma haka, fahaduhum ila siratil jahim. Wato ku nuna musu hanya wato zuwa hanyar wato wutan jahannama. Shine Ibnu Atiya yake cewa hadhihi al-ayatu bi ainiha hiya allati tuqalu fi turuqi dunya. Wani yake cewa wannan idan muka ɗauke ta wato ita ce ake faɗa kan cewa ana nufin hanya na nan duniya. Da ka ɗaga kana cewa ihdinas siratal mustaqim. Wato kana roƙon ya Allah ka shiryar da ni managarciyan hanya a wannan gida ta duniya. A wannan addu'a ce mai muhimmanci musamman a yau da muke kwacibe ɗariƙoƙi ga su nan kala-kala, ƙungiyoyi ga su nan kala-kala, wa kullum yadda i wasilan lilaila. Kowa yana cewa shi na laila ne, kowa yana cewa shi ne akan daidai. Yanzu ba dan Tijjaniya har ga Allah wai kallon ɓatacci yake ba. Wallahi zuciyarsa.
Haka ne.
Wallahi ba Tijjani inda kake masa kallon ɓatacce san ɗoko bai da addini, wallahi shi ma haka yake ma wannan kallon.
Sosai.
To babba abun mamaki kiristoci ma tausaya mana suke. Wallahi yanzu ka da kiristawa tausaya mana yake. To amma alhamdulillah Ahlus sunna wal jama'a mu gode ma Allah. Wato Ahlus sunna wal jama'a duk wani hanya da wani ya bi shi ko wani ya keɓance wannan hanyar, to Ahlus sunna wal jama'a da suka tattara wannan hanyar suka imani da ita. Yanzu kaga mu ba mu da kes da kiristoci. Ai dama su sun ce Annabi Isa ne nasu, mu ma mun ce namu. Bambancin mu da su shine suna bautan shi, mu ba mu bautan shi. Mun yarda da shi. A yanzu mutum musulmi idan yayi garajin zagi Annabi Isa ya zama arni.
Sosai.
Kai tsaye automatically ya zama kafiri. Ko shagube mutum yi wa Annabi Isa. Kaga mu ba mu da kes ta wannan gurin kenan. Namu ne. Idan ka dawo wato gurin sufaye, mu ce yan bid'a. Misali, mu ɗauki wa'annan yan tatsi ne, zindiki masu suka da tawagansa. Kaga shi Qur'ani ya ce ya ware, mu kuma muka ce da hadisi. Ka Qur'anin shi ma namu ne. Shi yasa yan tatsinan Najeriya an kaɗa su da Ahlus sunna ma da ta Qur'ani, wallahi mun ninninka su. Ba ma haɗi.
Sosai.
La yuqaran. Ba za a yi mukarana ba tsakanin Ahlus sunna mahaddata da abin da Qur'anin namu ne. Ya kuma muka kara da magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muka ce wanda zai mana bayanin Qur'ani ne shine Annabi Muhammad. To amma su suka ce a'a, su ya ishe su Qur'ani zalla. Bayanin kattan malaman su ta ishe su. Duk bayanin da manzo Allah ya sama a kuma abin da zai baka haushi kai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su ba sukan zauna su yi bayanin hukunci a Qur'ani. Ce ai ayan tana nufin kaza kaza ne, amma shi Annabi bai yi wannan bayanin ba kwata kwata. Bai yi wannan ba. Yau sarakuna duniya nawa ake rubutu akan sa, a riko maganganun su. Yanzu ka duba Imru'ul Qais, a yaushe ya rayu ne? A zamanin jahiliya, tun kafin a tura Annabi, wasu na ga kamar da shekara 150 Imru'ul Qais ya. Amma yau ga mu'allakan shi nan da isnadi muttasil. Ya zama wani sa'in za ga an kawo maka mu'allaka an ce ai wane yayi ruwayan kaza ne, wane ya rawaito kaza ne. Kuma suna da ruwat nasu da ba. To magana Imru'ul Qais da ke shekara 150 an rawaito maka, sai Annabi wanda kominsa sai da aka rubutu a kai.
Adadin furfura annabi da gemunsa sai da suka ana suka lissafo suka faɗa mana. Gashinsa su ce wani sa'in yakan sauke zuwa kunne, wani sa'in yakan sauke zuwa kafaɗa, wani sa'in tsakanin kafaɗa, sai da suka rawaito mana. Tafiyansa sai da suka rawaito mana. Amma wannan tsinannu suka ce a annabi ba komai a kan shi, ba komai a kan shi. Shi katon banza zai ce ya ƙoshi ya zo zauna ta bayani. Wanda ya zo sabon hauka, inna iddata shuhuri inda Allah fi kitabi wa fi kitabi la wa fi duniya kenan, wa nan gidan duniya ne, wa nan gidan duniya ne. Haka wannan hauka ne. Yanzu a nan duniya kai ka fasara da a nan duniya. Shin annabi shi bai ga ayan ba kwata kwata? Annabi shi ne ya ce akan ayan? Kaga yanzu kai ka yi a yanzu ba Qur'ani ba ne ya ce nan gidan duniya, ba Qur'ani ba ne ya faɗa, kai ne ka faɗa ka ce duniya. To shi annabi da ya karanta me ya ce akai shi kuma? Wani malamin su da aka tambaye shi aka ce masa dawafin nan guda nawa za ya ce kawai kai inda ka ga dama. To kaga wannan bayanin sa ne. Ayan cewa ta wal yatawafu tawafa, Allah ya ce su zazzaga. Kaga an ce a zazzaga da yawa kenan. To guda nawa za mu? Sai ce inda ka so. To ina ka samu inda ka so? Allah ne ce inda ka so? Kaga wannan bayanin ka ne. To shi annabi da ya karanta wal yatawafu me ya ce? Eh, annabi shi me ya ce da ya karanta wal yatawafu? Aga sai mu ce me annabi ya ce kenan. Yau kai kana da bayani amma annabi bai da shi. Wallahi shi yasa ba shayyan aqida al-zalima irin yan su masussuka. Su sun kafa kansu a matsayin masu bayanin shari'a. Inda manzo Allah ya bayanin su exactly, wallahi haka yake fitowa. Annabi Allah ce kan samu ɗaya daga cikin ku ya ala alikati ya nannaɗe aka abin nan shi shegen gora, kaga ya jingina da gilashin shi. Wallahi inda ka san hadisin, inda ka san hadisin da shi yake wallahi.
Zai ƙara tabbatar da gaskata mana maganar manzon Allah.
Eh, wai Allah ce kai wani hadisin da ya tashi fassara shi, wallahi wani zani dariya ma kyau. Wanda ya tashi fassara shi cewa manzo Allah yake cewa za ku yaƙi Yahudawa har sai sun laɓe a bayan bishiya. Bishiya ita za ta ce ko abin za ta ce ga wara'i. Wai mu yau musulmai da muke halin kaka na kawai wani hadisin ya ce a je ya zo kana kenan. Wai a je a tsokalo yau. Wani na cewa wai kaman kai ne da bulala hannunka ka je ka tsokalo mai bindiga. To amma da yake shi mahaukaci ne, ai annabi ba cewa yau ba, cewa la taqumu sa'a. Kuma akwai ayoyi da suke ƙarfafa wannan ma'anan a Qur'ani mai girma. Allah ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ce wallahi sai na yi nasara da manzanni kenan. Sannan kuma walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul wa inna jundana lahumul ghalibun. Shirin da nan Allah ta kare ne. Kaga daga nan zuwa tashin kiyama sai an samu wannan lokacin. Kataballahu la'aghliban me wannan yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din walau kariha al-mushrikun. Allah ya ce sai addinin ya cika ya ci nasara. Shi wanda ya ce la taqumu ba wai yau ya faɗa ba. Lokacin musulmi na cikin kaskanci. Duk wani nau'in kaskanci musulmi yana gani yau a duniya. Amma kafin tashin kiyama. To akwai wasu hadisan da fa ayoyin sun zo, akwai ayoyin da sun zo, ayoyin ma sun fi fitowa in za ka karyata gwara karyata ayoyin ma kan hadisan. Ya zo hadisin umirtu an uqatilan nasa, ya ce akwai ta'addanci a cikinsa. Ga kuma Allah yana cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadi wa hum saghirun. Yanzu kai ambasadan arna, wakilin arna da kake zuwa kai mata da su, baka san wannan ayan ba ne, ko kuma Qur'anin kan kakan yi aiki da wani sashi ne ka abin nan. Su ne wannan anan da kaje kai mata da su, Allah cewa yake yake su. Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yaƙi, ku kashe, ku yaƙi waɗanda bara mu ce ku kashe ban an ce ku kashe fasara ba haka ba ne larabci, ba haka ba ne larabci, fasara ne da tambihi ce. Ya zo ce umirtu an qatilan nas, an umarce ni in yayyanka mutane. Wani ya ce ka ce wasu zabi, kaga larabcin ba zai ɗauki haka ba. An ce qatila ufa'ila, suna yaƙana ina yaƙan su. To qatilu shi din ma wannan haka ta umarce ni su yaƙe mu, mu yaƙe su.
Ina gani ga ayar ne.
Alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmi, wanda basu imani da Allah da tashin kiyama, wala yuharrimuna ma harrama. Yanzu waɗanda kaje kake ma da rasu sun haramta abin da Allah da manzon suka haramta.
Waɗannan da kake ganin suna shan burkutu, suna shan giya ta kwalba, suna cin nama alade. Wala yuharrimuna ma harama wala yaduna min alladhina utul kitab. Allah ta cikin utul kitab, so ya utul kitab su ne wannan nasaran da kaje ka shiga cikin su. Allah ce hatta yu'tul jizyata, har sai sun ba da jizya an yadin akan kaskanci. Hantu hana su miƙa wahum sagiruna, suna kaskantattu. Yanzu dan Allah da wannan ayan da zaka ta umirtu an uqatila nasa, wata wannan yake fi cancanta ka kare ta.
Sosai.
To amma da yake abin san iskanci ne, yana wasu maganganun yana manta da mene, yana manta da wasu. Amma duk wanda zai tsaya waɗannan hadisan ya koma wurin malamai ahlu dhikr, wala duk bayanin su yana ciki, duk bayanin su yana ciki. Ba wata shubha da zaka gani na duk wata shubha da za ta taso maka a yanzu a hadisi, idan ka koma malamai sun warware ta. Wallahi tuntuni an gama an wuce wurin. Wani sa'in irin su Al-Hafiz Ibn Hajar suka kawo maka mas'ala, wato wata mushkila a hadisi, sai su kawo maka taujihat kusan guda biyar, kuma ya kaji duk za su hau. Wanda akwai wanda su akan ma hadisai masu mushkilan suka yi rubutu. Ga Imam yana da mushkilul athar, ga Ibn Qutayba ad-Dainawari yana da ta'wil mukhtalaf al-hadith, hadisai da ana kamar sun ci karo haka ba za su yi haɗuwa ba, duk ire-iren wa'annan sun yi wannan rubutun. To amma su sun naɗa kansu a matsayi, har ma kwanaki yana cewa shi ma malami ne, da haka zai inganta, ya ce ya inganta wani hadisi da ce ya inganta, ko ya shi malami ne. Ka ji ɗan iska. Yanzu misali za ka iya zuwa kawai ka samu wani misali ka ce ai ni na haddace Qur'ani, malami ne ni ma, da haka ka je asibiti likita zai allura wani, ka ce ba na alluran nan, ai ni ma malami ne. Za ka yi haka masu suga. Misali ka je asibiti ka karɓi allura ko ana operation, ka ce ai ni ma malami ne, ku bani tsaga cikinsa. To kusan irin kiyasin da kai kenan. Ko ka shiga jirgin sama ka iya mota, ka ce ai ni ma na iya mota, ku bani tuka.
Na direba ne.
Ni ma direba ne. Kaga ba haka ba ne. Dan ka haddace Qur'ani gardi ne kai. Hadisan manzo Allah sam ilimi ne na musamman ake a kansu. Kai kuma baka da shi. Ilimi ne na musamman wato ake akan su waɗannan hadisan, kai kuma baka da shi. Sai kayi nan ne zaka iya gane ya ake ingantawa ma, ya ake raunanawa, ya ake ingantawa, ya ake raunanawa. Dan haka dai wato ma'anan wannan aya shine ihdinas siratal, ka shiryar da mu hanya miƙaƙƙiya. Wato duk wa'annan turuk da ake da su na barna, Tijjaniya, Qadiriyya, Imbabiya, Shi'a, Isna Ashariya, Zaidiyya, menene, duk wa'annan turuk na batan, wato kaman kana roƙon ya Allah ka kare ni, ka katange ni. Ihdina as-sirat. Idan ce as-sirat shine mene? Fil lughati shine at-tariqul wadih, wato hanya wanda take karara. Ina fatan an gane. Shine wato hanya wanda ta kasance wato karar, shine ma'anan as-sirat. Shine wato Jarir yake cewa amirul mu'minina ala siratin idza awajjal mawaridu mustaqim. Kaga amirul mu'minina ala sirat ne, ala tariqi, wato akan hanya wanda ta kasance wato miƙaƙƙiya. Sannan wani yake cewa fasadda an nahji siratil wadih, fasadda an nahji sirat, wato ya katange mutane akan hanya wanda ta kasance wanda take fili. To ya Allah ka shiryar da mu hanya wanda take fili miƙaƙƙiya. Kaga addu'a ce wanda kasance mai girma, kamar yadda na faɗa turuq sun yawa a wannan lokacin, kuma za Allah ce za su ta fitowa daga na tashin kiyama. Kaga ɗari ko suna fitowa da yawa. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Wata irin hanya nake so? Wato shine hanyan wanda kai wa ni'ima. Siratal ladina an'amta alaihim, wato hanyan waɗanda kai ni'ima a kansu, ghairil maghdub, wato ba hanyan wanda kai fushi da su ba, wala dhalin ko batattu. Kuma idan Allah ya kai mu akan wannan ayan, wato za mu tashi insha Allah. Akwai wanda ya turo tambayan shi kamar voice ne haka, wato yake cewa wai mutum ne yana azumi, irin ya gama alwalan nan da fiyo wata har ya manta ya shanya tsoron.
Subhanallah. Ya saba.
Wai mai matsayin azuminsa? Azuminsa yana nan daram. Hadisi Abi Hurairah da cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sama yake cewa wato wanda ya ci ko ya sha yana azumi da mantuwa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqa. Allah ne ya shayar da shi, da haka azumin shi ba komai akai. Kuma wannan ba wai azumin nafila ba ne kawai, har da azumin farilla. In dai mutum ya ci da gangan, duk koshin da mutum ya yi, in mutum ya sha ruwa, duk irin ruwan da ya sha, wato azumin sa tana nan matukan mene, Matukan da mantuwa ne. Shi kuma wannan yake cewa wai me hukuncin mutum ya ɗauko matsalarsa da wani a waje ya zo mumbarin karatu yana bayyanawa maimakon karatu? Wannan shi ma ya turo abin nan ɗinsa. To wannan ba daidai ba ne. Matsalan ka da wani ka je ka same shi ku ture ku a gefe can. Yi mana. Shi kuma karatu a yi karatu. Domin ka zo ka zauna kujerar karatu kana wakiltar Allah da annabinsa ne. Babban kujera kake zaune ba ta wasa ba. Rikicin da kuka wani angon ku ka je ku karasa. In ma za ku bugu ne ku ta buguwa, in ma za ku je gurin jami'an tsaro ne duk ku je. Yawa, amma an zauna kan kujera a yi bayanin addini. Kai wato warith ne na nabi. Al'ulama warathatul anbiya. Manzo Allah yake cewa malamai wato su ne magada annabawa. Yawa, me aikin annabawa shine wa'azi, isar da saƙon Allah. To in ka zo gurin isar da saƙon Allah, wato ka isar da saƙon Allah a gurinsa. Kar ka shigo da wani abu wanda mene wanda ba shi saƙon Allah ba, domin shi wannan ilimi amana ne. Yawa, ilimi amana ne. Idan guri za ka isar da saƙo, za ka isar da ka markaɗa ta ka je wani hayaniyanka Allah ya sani. Ka ci kuma wannan amana. Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri. Ina kamar tambayoyi guda biyu ne yau suka wato shigo hannu. Ina ga idan ba wani abun nan sai mu tsaya. Gobe za mu tashi insha Allahu, wato za mu tashi
Siratan
siratal ladina an'amta alaihim, za mu tashi bayanin sa bi iznillah. Mun dan karasa bayanin shi sai mu shiga sabuwar sura insha Allah, suratul baqara bi iznillah. Na'am. خلاص مالا نكتفي بهذا القدر. Ga wani sako ban san ko tambaya bane.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Shek, barkanmu da Ramadan. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu cikin bayi. Kasantuwar akwai amana. Amma idan aka ce kuma a'a wasu ne daban. Assalamu alaikum.
Ba lalle ko.
Alhamdulillah, saboda dare ne kuma ya kawo wani magana na shi Abdullahi bin Mubarak inda yake.
Ina ga wannan kaman ba tambaya bane. Za mu tsaya haka insha Allah sai gobe Allah ya kai mu. Abinda muka yi daidai. To wallahi ga wani ya turo tambaya shi. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, malam Allah ya taimaka ya ƙara maka basira. Tambaya na shine menene halaccin yin Trade?
binary trading?
Wallahu alam, ban sani ba. Wannan sai ku je ku nemi karatu.
Binary trading.
Eh, sai ku je ku nemi binary ko trading. Sai ku je ku nemi karatukan su Dr. Bashir. Ina ga shine ya zage yi bayani mai kyau akai. Shine gaskiya. Ina ga shi za ku je ku nema. Dan ni ban ma san ya yake ba wannan. Eh, Allah ya rufa mana. Da haka malam mai tambaya sai a ka koma karatukan su professor ne ko Dr. Bashir na Kano. Eh, su ne za ka samu cikakken bayani, amma gaskiya ni ban da masaniya ba ma san nau'in kasuwancin ba. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka tsayar? Dai.